أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa a wannan shiri namu mai taken Aya Ɗaya, wanda shi wannan shiri, ‘yan uwa, kamar yadda muka sani, shiri ne wanda ya saba tattauna wata aya ɗaya daga cikin ayoyin da Subhanahu wata'ala ya zuba a cikin littafin sa mai tsarki Alƙur'ani, da niyyar faɗakarwa ko tunatarwa ko ankararwa ko kuma jan hankalin al'ummar musulmi ta duniya baki ɗaya. Ayar da wannan shiri zai tattauna akan ta a yau ita ce faɗinsa maɗaukakin sarki: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Allah subhanahu wata'ala yake cewa babu wata rai da ta iya sanin ko kuma za ta iya sanin abin da Allah subhanahu wata'ala ya tanada wa bayinsa mutanen kirki, min qurrati a'yunin, na abin da bayi za su gani ransu yayi fari, hankalinsu ya kwanta, wanda wannan jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon aikin da suka kasance suna aikatawa ne. In uwa, mu kalli yadda Allah ta'ala ya kambama wannan zance, ya kuma kambama irin wannan sakamako ta yadda ya ɓoye shi, ya ƙi bayyanar da ainihin abin da ya tanada wa bayi, don ma kar su san abin da aka tanada musu, har ma ya kasance zuciyarsu ta tsallake abin, tana hasashen ko hararen wani wanda ba shi ba. Sai Allah ta'ala ya ce fala ta'lamu nafsun, babu wata rai da ta san ma ukhfiya lahum, abin da aka tanadar wa bayi aka ɓoye masu, jaza'an, Allah ce wannan sakamako ne, bima kanu ya amalun, abin da bayi suka kasance suna aikatawa. Dan uwa, ka kalle yadda Allah ta'ala ya sanya hikima a cikin wannan aya din. Ya ce wani abu na musamman, kamar kai ne kana so ka sa mutum ya maka aiki wanda kake so, sai ka ce idan ka yi kaza akwai wata gagarumar lada, wacce ita wannan ladar kai da ka faɗa kai kaɗai ka san abin da ka tanada. To Allah subhanahu wataala shine yake magana, ya ce tabbas babu wata rai da ta san abin da shi Allah ɗin ya tanada wa bayi mutanen kirki na abin da za su gani ransu yi fari, wannan sakamako ne na aikin da bayi suka kasance suna yi. Ɗan uwa, idan muka kalli wannan aya da kyau, abin da take kwaɗaitar da mu shine mu tashi mu yi aiki tukuru ba dare ba rana, mu ga cewa Allah ta'ala ya datar da mu da samun wannan kyakkyawan tanadi da Allah subhanahu wataala ya ɓoye mana shi, wanda ba wanda ya sai ga maka menene sai dai shi Allah ɗin. Sai kuma ran da Allah ta'ala ya kai mu da imani, idan mun gani, Allah ta'ala ka azurta mu da samun wannan babban rabo. Ina son yi amfani da wannan dama in ji hankalin duniya baki ɗaya, a yi ƙoƙari a yi rige-rige wajen samun wannan garaɓasa ko bonus wanda Allah subhanahu wataala ya tanada wa bayansa na gari. Allah ta'ala ka tabbatar da mu a cikin su. Wannan saƙo ne daga bakin ɗan uwanku mai ƙaunar ku har kullum, Ismail bin Zakariya Alkashinawi, daga nan jihar Katsina, tarayyar Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.